Haba Buba, ba ka ji ina tema magana ne?
Salim, Buba, me yake faruwa ne?
Ilham, Ma'u ba matata bace, matar Salim ce. Mun zaɓi ɓoye miki gaskiya ne domin tsoron abin da zai biyo baya idan har kika sani. Matarsa ce.
Me kake shirin faɗa ne haka, Buba? Ma'u, ina za ki na ganki da wannan kayan haka?
Dama Hamma Buba ne ya kira wani ya ce min in fito mu tafi wai ya sama mana gida.
Shine da wannan tsakiyar ranar? Ina Buban yake?
Yana waje.
To amma ai ya kamata ku tsaya ku ci abinci ba ko?
Cewa yayi sauri yake yi wai na fito mu tafi.
To shikenan. Allah ya tsare.
To mun gode sosai Adda. Allah ya saka da alheri da karramawa da kika yi mana. Kuma don Allah ki yi haƙuri ki yafe mana da ni da ƴar uwata duk abin da muka yi miki don Allah.
Na yafe muku, ni ma ku yafe mu.
Ai Adda mu tuntuni mun daɗe da yafe miki. Sai dai ki. Kuma mun gode sosai. Allah ya ƙaddara saduwar mu.
To shikenan. Allah ya kaddara saduwar mu. In kin je ki gaida Buba, sannan ki ce masa mene masa ya hana shi shigowa.
To zan gaya masa Adda.
Ma'u, in kin fita da Allah ki jaja mulaƙin ya rufu sosai, saboda kin ga yanzu ni kaɗai ne a gida.
To shikenan Adda, insha Allah. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sassauta min wannan zazzafar soyayya da nake wannan baiwa taka. Allah ka bani ikon mallakata a matsayin matata.
Hamma Buba, lafiya?
Ina mamakin canjawar ki Ma'u. Jibiyan da ke ƙara fari, kika ciko. Lallai birni ya karɓe ki. Ina ma a ce kina rayuwa cikin ‘yanci babu tsangwama. Da ya za ki zama kenan?
Hamma Buba, tsokana ko?
Ko da yake ɗakin ki babu madubi, kuma baki da wanda zai gaya miki, tunda shi wancan ya zama solo biyu.
Kai, Hamma Buba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin laifina ne ko laifin Salim? A kan me duk matan duniya zan kamu da sonta ita kaɗai bayan tana matsayin matar abokina? Me yasa tun farko ban lura da ita ba sai da lokaci ya ƙure min? Anya kuwa zan iya haƙura na baro Salim Ma'u yana ci gaba da cutar min da ita? Alhali da ni nake aurenta da zan iya bata dukkan kulawar da take buƙata.
Tun da dai ba ka ci ba, ni ma ba zan ci ba.
Saboda me?
Mu zauna da yunwa gaba ɗayan mu.
Kin ga, ki ɗau abincin nan ki ci kawai, kar ki damu da ni.
Tun jiya baka walwala, na tambaye ka me yake faruwa, ka ƙi gaya min, kana ce min babu komai.
Kin ga, ba daga wajen ki ba ne ba, daga wajen aiki ne.
Me ya faru a gurin aikin?
Ba na gaya miki ba jiya?
Au, wai dama akan wannan ne shine ka baka ɗaga hankalinka? Ni wallahi na maida wani abu ne.
Ba na son ki damu ne, Ilham. Tun jiya na ga kamar kina cikin damuwa. Shi yasa nake ƙoƙarin nemo mana mafita.
In dai akan tashin hankalina ne, hankalinka kai ma ya tashi, to ka kwantar da hankalinka. Ni ma daga yau na kwantar da hankalina. Ka ji? Ka ci abincin.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Haba Buba, shekara da shekaru muna tare da kai, muna rayuwarmu cikin aminci, ka yarda da ni, na yarda da kai. Har lokacin da na ga ina son Ma'u, aka bani ita, an fa bani Ma'u ne domin irin amincin da yake tare da ni da kai. Ya kamata a ce auren Ma'u ya ƙara mana danƙon zumunci, ba wai ya ƙara tarwatsa mana zumuncinmu ba.
Kaga Salim, na zo nan in killace kaina ne domin in samu sassauci a kan raɗaɗin da yake damuna. Don haka, kar ka ce za ka min susa a kan ciwon da yake damuna.
Ai ba kai za ka yi fushi ba, ni ne zan fushi saboda kai ka ce kana son iyalina, ka ga ko dole doliya ne sai na yi kishi.
Wai kai har zuwa yanzu ba za ka daina kiran Ma'u da iyalinka ba? Ko ka manta ne har yanzu baka aikata ɗayan biyun ba ne? Ko ka ‘yanta Ma'u ko kuma ka sakar min ita.
Saboda kai ne kake da ikon sakinta ko? Buba, Ma'u ‘yar uwarka ce, ni kuma Ma'u matata ce, saboda haka ina son matata, ba zan taɓa sakinta ba.
Na sani har zuwa yanzu kai ne mijin Ma'u, amma kuma ina so ka sani nan ba da jimawa ba za ka tashi daga matsayin mijin nata, don wallahi sai ka sakar min ƙanwata.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Buba, da alama dai baka san irin san da nake wa Ma'u ba ko? To ko da za a ɗau wuƙa a ringa yankan naman jikina, ana sare nama na gunduwa-gunduwa har sai na mutu, na san wannan Allah ne ya raba. Amma ba zan taɓa furtawa ko hannuna ya furta saki a kan Ma'u ba. Ma'u matata ce, ina son ta tana so na. Kai kuwa na san babu wata soyayya sai dai soyayya ta jini. Saboda haka abin da nake so da kai, duk abin da za ka yi, wallahi sai dai ka yi.
Kai baka ji kunyar cewa kana son Ma'u ba yanzu? Kana son ta zaka bata ta wulaƙanta? Kana son ta zaka tafi gurin wata ka bar ta kwana da yunwa ta wani da yunwa? Kana son ta zaka haɗa ta da wani ka ce ya ce shine mijinta? Anya ku Salim, ka san menene soyayya da kishi? Ka koma ka samo ilimi akan soyayya kafin ka furta kana son wata nan gaba. Amma kafin nan ka sakar min ƙanwata. Muddin baka aikata haka ba, to wallahi ka saurari sammaci.
Kaga Buba, dan Allah ka yi haƙuri mu fahimci juna mana.
Babu wani haƙuri da zan yi. Kawai ka aikata abin da na saka. Ka sakar min ƙanwata.
Buba.
Me ya kaki kicin ɗina?
Cikin ɗinki. Ko dai cikin ɗinku.
In ji uban wa yake kicin ɗinku? Nan gidan mijina ne, kuma ɗakin girki na.
Ni dai ban ke nan ba gidanki ba ne ba. Sannan kuma ban ke ba ɗakin girkinki ba ne ba. Amma yanda kike takama da nan gidan mijinki ne, haka nake takama da nan gidan mijin ƴar uwata ce.
Ƙarya kike yi wallahi.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya. Nan gidan Ilham ne, kuma a ƙarƙashin iko na babu wacce ta isa ta zo ta yi min gadara.
Sabida yana gidan mijinki shi yasa kike tattaka kowa son ranki?
Ƙwarai kuwa da gaske.
Wai hayaniyar me nake ji haka?
Abinki na shigo in girka shine ta hana mu.
Abinci? Haba Natu, ke da ba matar gida ba, ina ke ina girki?
To ɗaya matar gidan ke take jin yunwa, shi yasa na shigo in girka mata.
Kin ga Natu, ki yi haƙuri. Ki je, idan ta gama girkin zan sa ta kawo muku.
Daga cin arziki shine Buban ya je ya ce muku nan gidansa ne daga bashi ɗaki ɗaya? To ƙarya yake yi, nan ba gidansa ba ne, bar in gaya miki.
To mun ji mai gidan miji.
Ka san Allah? Wannan yarinyar sai na koya mata hankali, nan ba gidansu ba ne balle ta yi mana gadara.
Kin ga Ilham, dan Allah ki yi haƙuri. Ki girka abincin nan ki ba su.
Wallahi ba wata shegiyar da zan girka abincin ba su a cikin su.
Haba Ilham, wai me yasa kina sara ba kya duban bakin gatari? Wani laifi suka yi miki kike musu horo da yunwa?
Hakkinsu a kaina yake, kai ma kuma ba a kanka yake ba.
Ki yi haƙuri, ki girka a ba su a huta kawai ko?
Wallahi ba zan girka ba. Kana ganin fa yarinyar nan ta zo ba ta gama min rashin kunya sannan in girka abinci in ba su ci? Wallahi ba su isa ba.
To shikenan, ki bar girkin. Ni yanzu zan fita waje in je in siyo sai in kai musu.
Wallahi babu inda zaka je.
Wai me yasa haka Ilham? Kin hana su naki abincin sannan kuma ni ba za ki bari in je in siyo musu ba?
Eh din. In sun yi zuciya su bar min gidana a yau ɗin nan.
Malam Bashir, Malam Bashir, kwana biyu. Sai yanzu ka dawo ma kenan.
Kana yanda kake so. Ka ɗaga mana.
Rabu da ita, Ilham ce, ba zan ɗauka ba.
Kai ka yi haƙuri ka ɗauka, ba mamaki wani abin take so ta faɗa ma mai mahimmanci.
Fushi nake da ita. Domin ta fahimci haka, ta san bana dari. Kuma na sha alwashin ba zan koma gidan ba. So take taimun wayo, kaga idan na ɗaga taimun daɗin baki, ni kuma ba zan koma ba, don yau ma ni a waje zan kwana.
To a ina za ka kwana?
Duk inda ta kama mana.
Ka yi haƙuri ka koma gida ka kwana.
Bashir, in har ka ga na koma gidan nan, to sai gobe, domin yau ina buƙatar na gana sarara.
Ai ka ga ranar Buba kenan. Da kuna shiri da shi, da sai ka tafi gidansa ka kwana.
Kai rabu da shi, har yanzu wai fushi yake da ni. Ni da ya ce yana son matata ban yi fushin ba, sai shi yake fushi da ni har yanzu.
Ka san mutum mai haƙuri fa bai iya fushi ba.
Oho, kana nufin ni kenan ba ni da haƙurin ko? To yayi kyau.
Kai, ai ni ka ji matsalata da kai juya zance.
Ya aka yi ne? Dakta, kuna nan kenan. Kuna nan a majalisa abu.
Kai sai yanzu kake shigowa? To ni biza ta ta ƙare, zan tafi gida.
Wallahi kun san abubuwa, ayyuka sun ɗan riƙe ni a can asibiti ne.
Da ana cewa aure yaƙin mata ne, yanzu ko gashi ya koma yaƙin maza.
Lallai Salim kana karɓar gashi.
Wane irin ina karɓar gashi? Muna dai karɓar gashi tare.
Tom, ni zan tafi gida tun daga dakto, sai ka je can gidansa ka kwana, sai ku je can ku ƙarata.
Ba komai.
Shikenan, sai da safe.
Allah ya tsare.
Wai ya aka yi ne mutumina? Na ganka wani irin shiru, lafiya kuwa?
Ilham, menene haka? Menene yake faruwa? Ilham, dan girman Allah ki kwantar da hankalinki. Ya za a ki zauna kina ta sharara kuka sai ka ce ƙaramar yarinya? Ki sa wa zuciyarki nutsuwa mana. Ki kwantar da hankalinki.
Yanzu har a ce Salim ya isa ya kai matsayin da ina kiran shi baya ɗaukan waya, kwana fa ne ina kiran shi baya ɗauka kuma yana gani.
Ilham, ya kamata ki sa wa zuciyarki nutsuwa. Ya kamata a ce yanzu kin koyi zama da namiji. Shekara 5 fa ba wasa bace ba. Kuma duk ma wannan daga hankalin da kike yi, Salim ɗin nan fa ke kaɗai ce gare shi. Wasu matan a shekarar farko ake ƙara musu aure.
Wallahi Farida, wallahi ba zan taɓa iyawa ba. Muddin ina raye Salim zai ƙara min kishiya, to ina tabbatar miki kwana na ya ƙare. Ba zan taɓa iya jure zama da wata ƴa mace ba. Ba zan taɓa iya jure shiyarin namiji da wata ƴa mace ba, wallahi ba zan taɓa iyawa ba.
Ilham, anya baki zurfafa ba? Salim fa namiji ne kuma Allah ya halatta mishi ƙarin aure.
Farida, in za ki rarrashe ni ki rarrashe ni. In kuma ba za ki rarrashe ni ba ki daina ƙara min ciwon zuciya.
Ilham, ni ƙawarki ce. Kuma dole in faɗa miki gaskiyar da ba kya son ji. Ki daina ɗaga hankalinki akan Salim. Kin san duk wannan ɗaga hankalin da kika yi, Salim ɗin fa ba ƙara aure yayi ba.
Bakin ke sari ɗanyen kashi Farida. Ko mutuwa fata nake fara ɗaukan Salim kafin ni. Ko mutuwa ne bana fatan Salim ya ƙara aure bayan ni, saboda in dai har ya ƙara aure to wallahi fatalwa ta ba taɓa barin shi ya zauna lafiya ba. Salim nawa ne ni kaɗai. Komai nacin mace bata isa ta zauna da Salim ba.
Ilham, ni ma ba fata nake miki ba. Amma dai ina so ki ƙaddara Salim zai iya ƙara aure. Kuma idan Salim ya ƙara aure ba hakan yana nufin ƙarshen duniya ba ne. Dole ki haƙuri.
Farida, ga hanya. Muddin wannan maganan ta kawo ki ki gaya min to ki tashi ki tafi. Muddin ina raye babu wata yarinya da ta isa ta aure min miji wallahi. Bata isa ba wallahi.
Wallahi ƙaryar ki ta yi ƙarya.
Me kika ce?
Cewa ne ƙaryar ki ta yi ƙarya.
Ban gane ƙarya ta sha ƙarya ba.
Cewa take da ba za a miki kishiya ba. Ina nufin ke kin isa ki haramta abin da Allah ya halarta? Ke macen gwal ce? Ko kuma kin fi duk sauran matan da ba za a miki kishiya ba? A kul ɗinki, wallahi duk ranar da kika kuskura hannunki ya taɓa jikina sai mun kwashi 'yan kallo da ke a cikin unguwan nan. Ke gaskiya ke ba kya so kuma sai an faɗa miki. Haba, haba Farida, za a ki bi mata kutsa kuna dambe, me haka ɗin?
Barni wannan yarinyar Farida ko? Ke rabu da ni. Na daɗe da sanin cewa kina zama a gidana ne ba dan ƴar uwarki ba, dan mijina ke zama. Kuma barin ga miki, ko da mijina zai aure me zai yi da ke banza ba gidaje 'yar ƙauye, 'yar karkara.
Wallahi e mehere bi talakare ɓuri ɓila ne ɗo.
Zaman ki ya ƙare a gidan nan banni.
A'a, haba, haba, dakata Farida, dakata Farida. Ina amfanin faɗa da dangin miji? Sau nawa zan gaya miki haka?
Wa gaya miki dangin mijina ce? Wannan har ta isa ta haɗa jini da mijina?
To wace ce?
Banza ma irin ta. Ta zama cin arziki daga cin arziki fa. Buba ne ya auro ƴar uwarta ya kawo ta gidan nan shikenan. Ta zo cin arziki. Take nema ta ƙwace min gida.
Kina so ki ce min da matar Buba kike zaune a nan gidan?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Wallahi e mehere bi talakare ɓuri ɓila ne.
Kin yi mamaki ko?
Ai dole in yi mamaki. Ke da baki barin mace ta zo gidanki sai da ƙwaƙƙwaran dalili, mu kanmu ƙawayenki kin hana mu zuwa gidanki.
Karfa karfa aka min. Ba yanda ban yi ba, Salim ya taushe ni. Ya ce min 'yan kwanaki za su yi. Kwanakin ne shine har yanzu bai kare ba, sannan aka ɗauko min wannan fitsararriyar yarinyar ta zo. Wallahi ko shakka ba na yi, ta zo ne don ta karɓe min miji, kuma mijina ya fi ƙarfin ki wallahi.
Adda lafiya? Nake jin hayaniya, Allah ya sa ba wannan natun ne ba ta tayar miki da hankali.
Ma'u, tun muna gane juna da ni da ku. Ta tattara kayanta ta kwashe ta bar min gida. Ta kwashe ta bar min gidana. To bari in gaya miki, ke ma Buban ya zo ya kwashe ki. Ku kwashe kayanku a gidan nan ku bar min gidana. Zaman ku a gidan nan ya ƙare. Ya ƙare, ku tattara kusan inda dare in zai aje ki, in zai kama miki gida, in ba zai kama ba ma shi ya jiyo.
A'a. Kina so ki ce min wannan ita ce matar Buba?
Ita ce matar Buba. Farida, me yake faruwa ne na ga yanayinki gaba ɗaya ya canja?
Kar ki damu, ba komai.
Assalamu alaikum.
Farida, ina son ki gaya min gaskiya abin da kika sani dangane da mijina da kuma Ma'u.
Ilham, shi sa na ce mu shigo daga ciki, saboda ni kaina ban san ta inda zan fara ba.
Dan Allah Farida, ki taimaka ki faɗa min. An daɗe ana cutar da ni, ana ɓoye min abubuwa a cikin gidan nan. Dan Allah, ki taimaka ki rarrabe min tsakanin aya da tsakuwa.
Magana gaskiya Ilham, ban san me zan gaya miki tsakanin Ma'u da mijinki ba. Amma dai kawai na yi mamaki ne da kika ce wai Ma'u matar Buba ce.
Farida, wallahi baki isa ba. Ke ma ɓoye min gaskiyar zaki? Da kika ga Ma'u kin ruɗe, da kika ga Salim kin ruɗe. Sannan ki ce min baki san komai ba? Ki faɗa min gaskiya kawai.
To a gaskiya dai akwai lauje cikin naɗi a cikin gidan nan. Amma ba na so a ji mutuwar sarki a bakina.
Wallahi Farida, in kika ga na barki kin fita daga cikin gidan nan, to kin gaya min abin da kika sani.
Akwai wata rana da muka je restaurant za mu ci abinci ni da Maryam. Sai kawai muka haɗu da mijinki tare da wannan Ma'u. Tun da ya gan mu ya rikici. Da na tambaye shi wace ce ita, sai ce min wai ƙanwarsa ce. To idan har da gaske Ma'u matar Buba ce, to me yasa zai ɓoye min ya ce ƙanwarsa ce? Ko dai da gaske ƙanwarsa ce?
Me kika sani bayan wannan?
Babu abin da na sani ko na gani bayan wannan. Amma kamar yadda na faɗa miki, akwai abin da ake ɓoye miki. Ilham, mijinki shine mutum mafi dacewa da ya baki amsa. Kuma na ga alamun rashin gaskiya ƙarar akan fuskar sa ɗazu. Da alama ya san komai. Amma don Allah ki bi komai a sannu. Ba na son a ce na zama sanadin matsala a gidanki. Ilham, ki wa Allah da ma'aikinsa ki ɗauki dangana. Komai na duniya ɗan haƙuri ne. Don Allah kada ki tayar da hankalinki.
Ki bar ni da ɓacin ran da nake ciki, kar ki ƙara min wani.
Allah ya huci zuciyarki. Ni kin ga tafiyata.
Babu inda zaki je, babu inda zaki je. Tunda dai ke ce shaida, dole mu je gurinsa ki faɗa, ki zama shaidan a gabansa. Mu je.
Yau na ga ta kaina.
Me yasa ba za ki zuba idanu ba kamar yadda kika yi wa Hamma Buba alƙawari ba? Kullum ke kenan kina ta neman hanyar da za a yi rikici a cikin gidan nan.
Ko ba kun zuba ido ba? Amma ni babu yacce za a yi in zuba ido ina ganin barna sannan kuma in ƙi magana. Da me tafi mu? Ke tafi ko ni tafi? Me za ta nuna mana? Yanda take jin kanta ita matar Salim ce a cikin gidan nan, haka take jin kanta a matsayin matar Salim.
Amma dai Hamma Buba ya ce ki rabu da ita ko?
To ke me yasa ba za ki rabu da ita ba kamar yadda Mabuba ya gaya miki?
Ma'u, duk abin da nake yi, ta sabida ke nake yi. Tun da shi Yaya Buba ya kasa, za mu zauna ne mu zuba ido ƙiri-ƙiri a mai da ke bora a gidan mijinki?
Wai ke a ganinki wannan abin da kike yi shine zai ƙwato min 'yanci na, Natu?
Kina da wata hanya wadda tafi wannan? Ko kina da wanda yake tsawatarwa akan abin da ake miki bayan ni?
Ina da mata, ina son a
Duk duniyan nan fa, babu wanda ya san cewa ke matar mijinki ne bayan mu.
Natu, na ji kuma na ɗauka. Idan abin da kike yi kike tunani shine zai sa ni farin ciki, to ina so ki sani ba farin ciki kike sa ni ba. A maimakon haka ma baƙin ciki kike saka ni mara misaltuwa.
Ke ko wace irin mutunci? Abin da yake cutar da ke shine kuma yake faranta miki?
Natu, ki sani aure ibada ne. Tun daga lokacin da na yi aure, kawai na ƙaddara a zuciyata na zo bautan Allah ne.
Ina munafikin nan yayi?
Ni kiya tambaye ni mu da muka fito tare ni da ke a ɗaki?
Wallahi za a yi ta ta ƙare. Yau ko ni ko shi ko Ma'u. Zai dawo ya same ni. Zaman lafiya ya ƙare a gidan nan, sai an yi ta ta ƙare.
Kin ga Ilham, lafiya ƙalau na zo gidanki kuma lafiya ƙalau zan bar shi.
Ai dole ki zauna saboda ke ce shaida, dole a yi ta a gaban ke ya ƙare.
Ke ma kin san ba zan zauna a yi ta ƙare da ni ba. Ke da Salim kun fi kusa. So batun in jira sai ya dama bai taso ba. Ni fa shi yasa bana son zuwa gidan ƙawaye don kar ma a ce na haddasa fitina. Don haka kin gani tafiya zan yi.
Farida.
Ina da mata.
Farida.
Ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Salim. Salim! Me ya faru haka?
Bashir, menene ma bai faru ba? Yau dai ƙaryata ta ƙare. Ka san dama an ce rana dubu ce ta ɓarawo, rana ɗaya ce ta mai kaya. To yau ƙaryata ta ƙare a wajen Ilham.
Kuma shi ne za ka tsaya kana ta sumbatu? Me ya faru?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Ai na maida wannan algungumin yana
ɗakin. Abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Turƙa shi. Lalle yau akwai rigima a gidanka, Salim.
Bashir, ka san Allah yanda ka ganni ɗin nan, daga nan ma kawai ni gaba zan yi.
To ka je ina? Ina za ka?
Duk inda Allah ya kai ni. Kawai amma yau ɗin nan sai na bar garin nan. Saboda in har na koma gida, wallahi yau ba ƙaramin tashin hankali za a yi a cikin gidan nan ba.
Gaskiya in kai haka ba kai adalci ba. Wannan ba mafita ba ce. Ma'u fa? Kuma kai ka san cewa Ma'u babu wanda ta sani a garin nan, kaf garin nan, in ba kai da Buba ba. To ita ina za ta sa kanta?
To, yanzu Bashir, menene abin yi ne?
Turƙa shi. A nan gizo yake saƙarsa.
Kin zauna sai faman fushi kike yi da abin da ke zai amfana ba ni ba.
Wai Natu, ke har yanzu baki yadda kina da laifi ba?
Wallahi ba ni da laifi, ni nake da gaskiya, wani laifi ne?
Wani irin gaskiya? Bayan kin zo har gidanta kina neman rigima da ita. Kuma ki ce ke ce kike da gaskiya?
Ma'u,
Me ya kawo ki gurin 'yar uwata? Ai guri na ya kamata ki zo ba gurin ta ba, saboda ita ba laifin da ta miki, ni na miki laifi. Dan haka da ni zaki ehe.
Ma'u, gurinki na zo.
To Adda.
Tsakaninki da Allah, tsakaninki da ma'aikin Allah, ki gaya min gaskiyan abin da kika sani.
To Adda.
Ma'u, shin menene abin da Buba da Salim suke ɓoye min dangane da zamanki a cikin gidan nan? Ma'u, na san ke ba maƙaryaciya ba ce. Kar ki fara akan wannan tambayar da na miki. Ki gaya min gaskiyar me ake ɓoye min.
Tun da ita Ma'u.
Hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina
Ke nake sauraro
Tsakanina da Allah. Wayo cikina.
Subhanallah. Ma'u?
Wayo cikina.
Ma'u, ciki kuma? Me ya faru da cikin?
Wayo, wayo cikina.
Ma'u? Ko kar ki kuskura ki taɓe ta. Mayya, tun da kika saba gaba na san ba za ki bar mu haka ba. Wallahi kika kuskura ƴar uwa ta wata ba za ku taɓa barin ki ba. Ma'u.
Cikina.
Me ya samu ciki?
Kaina.
Ma'u.
Wayo cikina. Na ci cikina.
Me ya samu cikin ne? Na shiga Ma'u.
Wayo zan mutu. Na tu zan mutu.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo.
Na shiga uku. Ma'u. Na shiga uku. Ma'u.
Ka ɗauka mana.
Ba zan ɗauka ba.
Ilham ɗin ce?
Ba ita bace ba. Baƙuwar lamba ce, amma kuma ina tunanin ita ce.
Kaga lokaci yayi da zaka faɗa Ilham komai komai ta dan Allah ka ɗauka. A'a.
Hello?
Hello Salim. Kana ina dan Allah ka zo, Ma'u ba ta da lafiya, tun ɗazu nake kiran wayar ka baka ɗagawa. Ka zo mu kai ta asibiti dan Allah.
Ina dai fatan ba Ilham bace ta yi mata wani abu ko?
Kaga ba lokacin bayani ba ne, ka zo dan Allah, idan muka kai ta asibiti mai wannan maganar.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kinga ya haƙuri, gani nan zuwa yanzu yanzu. Yanzu yanzu zaki gani. To shikenan. Yawwa. Bashir, bara kawai na je.
To yanzu ka ga da ka bar garin, waye zai kula da Ma'u?
Haba Bashir, menene na dawo da hannun agogo baya? Haba dan Allah.
Kaga hularka.
Allah ya baki lafiya.
Ke. A gidan uban wa kika samu lambar mijina? Maimakon ki kira Buba shine kika kira Salim? To Salim ne mijin Ma'u ko kuma Buba ne mijin Ma'u?
Sannu Ma'u. Allah ya baki lafiya. Amma ke dai wallahi Allah ya wadaran da halinki. Anya kuwa kina da tausayi? Kina ganin halin da yarinyar nan Ma'u take ciki, amma saboda rashin imani irin naki tambaya na ma kike inda na samu lambar mijinki. Da dukkan alamu wannan kishin naki shine ajalinki.
Ajalina, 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 sai dai ajalinki. Mai mugun baki, bakinki ya kama ki, ke ce zaki mutu ba ni ba. In Allah ya yarda Ma'u ta samu lafiya za ku bar min gidana. Masifaffiya kawai, kalatacciya, mayya. To amma me ya saka na ta kira Salim bata kira Buba ba? Wannan kaɗai ya ishe ni amsa.
To a gaskiya dai akwai lauje cikin naɗi a cikin gidan nan. Amma ba na so a ji mutuwar sarki a bakina. Amma ba na so a ji mutuwar sarki a bakina. Amma ba na so a ji mutuwar sarki a bakina.
Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ya Allah, Allah ya sa zargin da nake yi kar ya tabbata. Don wallahi ya tabbata mutuwa zan yi, na sani. Halo Farida.
Lafiya Ilham, me yake faruwa na cikin kuka?
Farida, tsoro nake ji. Kar a ci Ma'u, matar Salim ce.
Shi Salim ɗin ne ya faɗa miki Ma'u matarsa ce?
A'a.
Ilham, ki kwantar da hankalinki, duk da ba haka ba ne ba.
Ke ma kin san Salim yana da mata irin ki, me zai sa shi ya ƙara auren wata 'yar ƙauye?
To idan yana da gaskiya, me yasa ya gudu? Kuma har yanzu bai dawo ba.
Ki jira ya dawo ki ji ta bakinsa. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ban san kina tayar da hankalinki. Kin ji?
Shikenan. Ke, ina son ki gaya min gaskiya. Ma'u matar Salim ce ko kuma matar Buba?
Amma dai ke matan nan kina da matsala. Anya kuwa kina da tausayi? Duk halin da Ma'u ta ce ba kiya tausaya mata, kuma sannan kina ma wata banzar tambaya?
Ai tun lokacin da na fara zargin Ma'u matar Salim ce, daga ranar da daina jin tausayinta. Kuma ina son in gaya miki, daga lokacin da hasashe na ya tabbata gaskiya ce, ba na fatan wannan ciwon ta ci gaba da tashi.
Wallahi duk abin da ya samu yar uwata ce, na faɗa miki na kuma ƙara faɗa miki. Anya kuwa ke mutum ce?
Za ki gane ni mutum ce. Bari munafikin ya dawo cikin gidan nan. Idan har hasashe na ya tabbata, wallahi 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 babu wanda ya isa ya rintsa a cikin gidan nan, duk sai na buwaye ku.
Share hawayenki, toshe kunne.
Kana ji na? Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu zan shiga cikin gida, zan fito da marasa lafiya sai mu wuce asibiti, kaji? Ka yi haƙuri dan Allah, yanzu yanzu.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Dai yadda shi ne. Wannan masifaffiyar mata kawai ita nake jin tsoro. Amma dai sai dai duk abin da zai faru ma dai ya faru, bara na shiga.
Me kai da gidanka kake wani leƙe? Ina za ka je? Ina za ka je ɗakin matar wani? Ina mijinta ba zai zo ya kai ta asibiti ba, sai kai ne za ka zo kai ta asibiti?
Haba Ilham, yarinyar nan ba ta da lafiya. Kamata yi mu je mu ɗauke ta a kai ta asibiti, ba wai mu tsaya kace na ce ba ko?
Yarinya fa kace. Yarinya fa kace Salim. Yarinya ko matarka?
Kamar wannan shaidaniyar matar ke nake jin hayaniyar da Salim ko? Da dukkan alamu shi ne ya shigo yake son shigowa, ta hana mishi shigowa ko? Sannu Ma'u. Allah ya baki lafiya. Inna lillahi. Ma'u, subhanallah. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Wallahi babu inda za ka shiga. Har sai ka gaya min Ma'u matarka ce, kuma ya aka yi ta zama matarka?
Ilham, Ilham, ki matsa daga gurin nan wallahi ko in mangare ki. Kina jin yarinyar mutane so kike ta mutu? Wai me yasa ke kike son zuciyarki ne?
Ashe za ka iya mangare ni Salim. To ka mangare ni. Amma ba ka isa ka shiga ba. Har sai ka gaya min Ma'u matarka ce. Baka da baki. Ma'u matarka ce, amsa nake son ji. Me kai da gidanka kake wani leƙe? Ina za ka je? Ina za ka je ɗakin matar wani? Ina mijinta ba zai zo ya kai ta asibiti ba, sai kai ne za ka zo kai ta asibiti?
Haba Ilham, yarinyar nan ba ta da lafiya. Kamata yi mu je mu ɗauke ta a kai ta asibiti, ba wai mu tsaya kace na ce ba ko?
Yarinya fa kace. Yarinya fa kace Salim. Yarinya ko matarka?
Kamar wannan shaidaniyar matar ke nake jin hayaniyarta da Salim ko? Da dukkan alamu shi ne ya shigo yake son shigowa, ta hana mishi shigowa ko? Sannu Ma'u.
Allah ya baki lafiya. Inna lillahi. Ma'u, subhanallah. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Wallahi babu inda za ka shiga. Har sai ka gaya min Ma'u matarka ce, kuma ya aka yi ta zama matarka?
Ilham, Ilham, ki matsa daga gurin nan wallahi ko in mangare ki. Kina jin yarinyar mutane so kike ta mutu? Wai me yasa ke kike son zuciyarki ne?
Ashi za ka iya mangare ni, Salim. To ka mangare ni. Amma ba ka isa ka shiga ba. Har sai ka gaya min Ma'u matarka ce. Baka da baki. Ma'u matarka ce, amsa nake son ji.
Yanzu dan Allah dan Annabi, kana nan tsaye kana cacar baki da wannan matar, so kace sai yarinyar nan ta mutu cikin ɗaki?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da
Sannu Ma'u, sannu Ma'u. Natu, dan Allah hanzarta, hanzarta dan Allah yi sauri mu ɗauke ta, mai nafi yana jiran mu.
Sannu Ma'u.
Yawwa, sannu. Hanzarta, hanzarta, haba Natu.
Sannu Ma'u. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Allah ya ba ta lafiya.
Salim! Salim, kar ka shiga mashin ɗina, ina maka magana. Salim, kar ka shiga mashin ɗina. Kar ka shiga, ina maka magana.
Sannu Ma'u.
Wannan mutum me yake nufi ne kenan? Za ka dawo ka same ni.
Ina da mata, ina son a bata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son a bata. Kar ki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Masha Allah. Ka ga gida kuwa?
Ke ba don wannan yaro ne ya kawo nan gurin ba ma ce ba za mu ce gidan sun bane.
Masha Allah. Sare kan woɗi.
A'a, a'a. Na ce ki daina matsawa, in kin ga aure ba a yi da wuri ba, har ya zo kuma ya samu, to lallai akwai wani abin da Ubangiji Allah zai ba da shi na alheri.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ka gani hankali ya kwanta. To amma in ta sa mana mamaki, ya za a bi gida irin wannan a ce an kama hanya fita gaba ɗaya gida ba kowa?
To ai birnin kenan. So ai birni ne.
Kai a kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu.
Yauwa sannu. Lafiya? Daga ina kuke?
Mu nan ba wasu ne daban ba, mu nan bakin ku ne. Kina ji da kyau? Bakin ku ne nan.
Baki a nan gidan? Gurin wa kuka zo?
Nan ba nan ne gidan Salim ba da Ma'u?
Salim da Ma'u kuka zo gani ko kuma Buba da Ma'u?
A'a, Ma'u da Salim.
Buban guda biyu ne? Buba ne fa ya rako mu yanzu nan ƙofar gida. Hada muka ce inda da wani yaro a kusa ya kai mashi wuri mu sha.
Buban ne ya nuna muku nan gidan?
Ƙwarai.
Ya ce ku shigo nan gidan?
Ƙwarai.
To shi me hana shigowa?
To kuma gidan mutane?
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Mu nan ba baki ba ne. A nan gidan mu ba baki ba ne. Na shi in babu dalili ba za mu tako nan ba. Saboda matan gidan muka zo. Gashi kai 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 kai. Akwai buta dala kewaya?
Malam.
Buta za ta ko?
Wani irin buta kana gani ta juya ta zubar da mu?
Anya ko wannan yarinyar ba ita ce kishiyan Ma'u?
Kai.
Kai, idan ko wannan shine kishiyan Ma'u ko? To gidan nan ba lafiya. Ma'u kan wani.
To ina na ta ajiye waya ina ta kira ba ta ɗaga.
Wai Natu, ba kiranki ake ba, ki ɗaga mana.
La, ashe Hamma Buba ne. Hello, salamu alaikum.
Haba Natu. Ya ina ta kiran waya tana ta ringi ba kwa ɗagawa?
Ka yi haƙuri Hamma, wallahi hankalina ne baya jikina, muna asibiti ne.
Asibiti kuma? Me ya faru?
Wallahi Ma'u ce ba lafiya, tun safe muke fama da ita, shine muka kawo ta asibiti.
Ma'u kuma? Me ya same ta? Me yasa kuma baki faɗa min ba?
Ka yi haƙuri Hamma.
To shikenan. Yanzu aka bari a gidan?
Ilham ce kaɗai muka bari a gidan.
To wani asibiti ne?
Hamma, ni ma ban san asibitin ba, sai na tambaya.
To shikenan, kakki damu, zan bincika.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki.
Ka cuce ni. Ka cuce ni Salim. Ba zan taɓa yafe maka ba. Yanzu da wani idan zan je in ma Hajiya bayani? Daman ta faɗa mini sakamakon da zai biyo baya. Ka cuce ni.
Ilham, wai dan Allah dan Annabi me matsalar ki da ni ne? To kuma menene matsalar taki? Ki bari sai na dawo mana, wai baki san halin da nake ciki ba ne ba?
Ina da mata.
Baki kuma? To su nawa ne baki? Kuma su waye su da suke nema na ne? Su nawa ne? To shike. Ma'u, Ma'u, wai ina nurse ɗin nan suke ne? Nurse! Nurse! Duba ta mana. Natu, bari in je in dawo, kin ji?
Haba Salim, ina za ka je ka dawo? Kana ganin Ma'u farai a hannun Allah.
Ki yi haƙuri, yanzu zan je in dawo, ana jira na ne, kin ji ina zuwa.
Amma Salim.
Malam, anya kuwa nan ne gidan Ma'u? Da gidan Ma'u ne ba za ta bar mu haka ba.
Ni kaina na fara tunani, anya Ma'u ne za ta bar mu haka? Kai. Wannan tarbiyya ba daidai ba ne.
Hai malam, ina tsoro fa. Kada a ce Ma'u ta koyi halin nan na 'yan birni. Ta ki kula mu.
Gashi ne yana zuwa.
To. Bai Allah. Samu na ruwa mu ɗan sha saboda a rana rana muka fito, dube ni dube wannan bai Allah.
Hai, ina Ma'un take?
Ruwa dai zan iya baku.
Amma magana ma uku bari idan Salim ɗin ya zo ya muku bayanin inda take.
Kai. Ruwa ma zan iya sha. Wannan ba abin da ba za su iya yi ba. Na sha ara ba abin da ba za su iya ba. Hai. Hai.
Likita, ya jikin nata?
Jiki da sauƙi, mun sa mata ruwa, an mata 'yan gwaje-gwaje, yanzu haka ma ta samu bacci. Na mutu.
Ya ɗan fita amma bari zan kira shi.
A'a, ba sai kin kira shi ba. In ya zo ya je ya same shi.
Yawwa, alhamdulillah, kwandama ni da wayan nan ta mutu da cajin ma ya ɗauki. Amma ai ta kiran mutum, ai ta kiran mutum, sai ka ce wani gidan rediyo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare
Yana ganin matarsa a kwance, amma ya yi tafiyarsa ya bar mu a gadon asibiti.
Ko cikin kwana, sanki bayi.
Kawai na kira Hamma Buba, shi da yake dolensa ce.
Za ki rufa asirina.
Ki yi haƙuri na to, ban taho ba wallahi. Su Baffa na tsaya jira, mu taho tare da su. Ya jikin nata?
To da sauƙi za a ce.
Kin tabbata da sauƙi? Ko dai kina faɗa min ne don hankali na ya kwanta?
Yanzu ma likita ne yake son magana da mijinta kuma baya nan.
To shikenan, kar ki damu. Shi ma Salim ɗin muna tare da shi. Su kawo Madduba ne suka zo, shi yasa ya bar asibitin ya zo gurin su. Amma ga mu nan zuwa ga baki ɗayan mu.
Wai dama Buba kana nan a tsaye da gaske ne? To amma me ya hana ka shiga? Kai da kake da mata a gidan nan.
Mijinki bai faɗa miki ya hana ni shigowa gidansa ba?
Shi ya hana ka shigowa gidan nan? Shi har ma ya isa ya hana ka shigowa gidan nan? Wai ma me dalilin korarka daga gidan nan?
To wannan ne ban da masaniya akai. Sai ki tambaye shi idan ya dawo.
Buba, na riga na san abin da yake faruwa, lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare.
Me kika sani?
Buba, ina son ka kalla ƙwayar idanuna. Ka gani, har za ka iya ƙara yi min ƙarya wanda ku saba da kai da abokinka akan Ma'u? Ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne, Buba. Gashi yau gaskiya ta bayyana ba tare da kowannen ku ɗaya ya gaya min abin da yake faruwa ba.
Ilham, wai wace gaskiya kika sani?
Cewa ba kai ne mijin Ma'u ba, ko kai ne? Au da gaske ba kai ne mijin Ma'un ba. Salim ne ko?
To tun da ke riga kin san komai, me ya amfanin tambaya ta?
So nake ka furta min da bakinka idan har ba tsoro ba.
Ke ma kin san ba ki da abin da zaki mana da tsoron ki, Ilham. Duk Abin da nake yi ina yi ne saboda abokina. Amma ba don tsoron ki ba.
Yau ni Buba kake kalla kake ɗaga murya? Ni kake ɗaga murya?
Ke wace ce da ba za a ɗaga miki murya ba? Me zaki? To bari ma in tambaye ki, idan ma ya tabbata Ma'u matar Salim ce, me zaki? Me zaki iya yi?
Ka faɗa min cewa haka ne mana. Ka ga abin da zai biyo ba in ba tsoro ba.
Ba ki da wannan ikon. Da dai wannan sakaran mijin naki ne sai ki tsiye shi. Amma ni wallahi baki isa ki tsiye ni ba.
Bai isa ya kalla cikin idanuna ya faɗa min tsawon wannan lokacin Ma'u ba matarka bace, matarsa ce. Ballantana kuma astaghfirullahi. Wai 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 a ce Allah raba gatari da saran shuka. Wallahi ka jira masifar da za ta afku tsakanin ni da ku.
Haba Buba, me ya haɗa ka sa'insa da matata? Yanzu abin naka har ya wuce gona da iri, kana sa'insa da matata?
Yi min shiru da Allah malam, yi min shiru. Duk sa'in san ba kai ka kawo shi ba?
Yanzu Ilham ni kike kallo kike ƙaryatawa, kike ce mun munafiki? Ni kike gaya wannan magana?
Na faɗa Salim, na faɗa. In ɗan halak kake an haife ka, ina son ka gaya min me alaƙarka da Ma'u.
To Ma'u matata ce, ba matar Buba ba. Tun ranar farko da ta zo gidan nan tana matsayin matata ce, ba matar Buba ba. Saboda haka kin tabbata na cika ɗan halak ɗin?